Wato a mas'ala ta 92 ya ce wa min tilkal awham, daga cikin wahamin da ke samun mutane, i'tiqad ba'duhum, cewa wa'insu su imanin cewa anna al-ahadith as-sahiha, hadisai wanda suke ingantattu, tuwafiqu jami' al-mazahib al-arba'a, sun dace da dukkan mazhabobin nan guda huɗu. Ma'anan shi, in mazhabobin nan guda dukansu hadisi ya zama ingantacce, to duk sun yarda da shi. Falidhalik yatabadara lil amal, yakan yi gaggawa ya aiki bi kulli hadithin sahihin sami'ahu. Ya ji an hadisi sahih sami'ahu, sai ya yi gaggawa ya fara aiki da shi. Yace wa hadha aidan, wannan ma shi kanshi batilun wa wahmun ala al-ijma', kuskure ne da wahami ne ala al-ijma', kuma al-ijma'in malamai. Li'anna ba'daha, domin wani sashen hadisan nan tuwafiqu mazhab Malik faqat, sun dace da mazhabin Malik shi kadai. Wa ba'daha tuwafiq mazhab Shafi'i faqat, wasu hadisan kuma sun dace da mazhabin Shafi'i kadai. Wa ba'daha tuwafiq mazhab Abi Hanifa faqat, wasu kuma sun dace da mazhabin Abu Hanifa faqat. Wa ba'daha tuwafiq mazhab Ahmad faqat, wasu kuma mazhabin Ahmad kadai. Wa ba'daha tuwafiq jami' hadhihi al-madahib al-arba'a, wasu kuma hadisai sahihai sun dace da dukkan mazhabobin nan guda huɗu. Idza alimta hadha, in ka fahimci wannan ko ka san haka, arafta, zaka gane cewa anna kullu wahidin min hadhihi al-madahib, kowane ɗaya daga cikin waɗannan mazhabobi, yura'i ma wafaqa mazhabuhu fiha. Kowane mazhab tana ɗiba daga hadisan manzo, kamar teku ne na hadisai, tekun hadisai ko. Kowane mazhab na ɗiba daga tekun nan wanda ya dace da mazhabin shi da rayuwar shi. Kuma ba wai ahlul fiqh ba, ahlul hadith. Imam al-Bukhari cikin tekun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko wane ne yake ɗebowa wanda suka dace da mazhabin shi? Wanda bai dace da mazhabin shi ba sai ne ya bar shi ko? Muslim wane ne yake ɗebowa wanda ya dace da me? Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i, kowa yana ɗaukowa wanda ya dace da me? To fuqaha su ma suna ɗaukowa daga wannan tekun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu fa, wanda dace da mazhabinsu. Wannan mazhab ita ce rariya ta ƙarshe na za a yi aiki ko za a yi ba. Wannan rariyar in kun rusa ta, kun buɗe babin tufan, ambaliyan fauda ilmiya, ba mai iya toshe ta. Ba mai iya toshe ta. Rariyar kowace mazhab. Saboda haka sai ka duba wani mazhab kake kai, sai ka ga hadisan da suka bi. Wai dan ka ji an inganta wani hadisi yan Shafi'a sun yi, ba shine lalle wai in baka yi shi ba kuma ka saba ma manzo Allah. La, domin kowa da me? Kowa da rariyar shi. In wannan to mutanen zamanin yanzu abin da yake damun su, kaga dai yanzu yau in ka je ga masu sayar da motoci, ko dai ka sayi Toyota, ko ka sayi Golf, ko ka sayi Mercedes, ko ka sayi me, ko Honda ko sai wani ya zo wurin masu sayar da motoci, kai ni ina son mota amma ban son mai suna kawai, ina son steering ɗin wancan, ina so a ɗauko min steering wannan, ina son kaza na wannan, ina son kaza wannan. Akwai mota haka? Babu mota haka. To haka hadisai suke, kowa da nashi, kowa da nashi. Saboda haka kar ka je ka ji wani hadisi ka zo har dai in zai raba musulmai, domin duk abin da za ka yi, in Malik da Abu Hanifa da Shafi'i suka yi saɓani a kansu, suna saɓani ne a zanniyat, abin da ke zato ne. Shi yasa tsakanin su duk sun ce kowa ka bi ne daidai ne. To in har abu ne na zato, za ka zo ka ɓata al'umma. To kaga Sai ka raba al'umma haram maimakon kawo mustahabi. Sannan mu yi ma kanmu gaskiya. Allah ya ba mu dacewa da sa'a. Ku ga misali yadda Allah ya fitar mana Ɗan Fodiyo. Ko da Turawa suka zo suka ce lalle wannan daula haɗa kan mutane Ɗan Fodiyo dole sai mun haɗa kai da su za mu iya mulkin ƙasar nan. Ƙasashe nawa ne tun daga Senegal ka taso har Chad har Sudan suna da irin Ɗan Fodiyo? Shin Allah bai son mu da ya ba mu Ɗan Fodiyo? Ku duba da malam suka fara wa'azi da Sardauna, aka zo aka dawo da sunna bayan bid'a ta yi kanta. Ka je Sudan ka gani, ka je Chad ka gani, ka je wannan, in ba don wannan guguwar sunna da ta zo ba, sun san sunna? To ba Allah na son mu ba? To haka Allah ya zaɓe mu yanda yake son mu, yake fitar muna masu jaddada muna addini, ya fitar muna da mazhab inda babu bid'a a cikin shi. Duk wannan abubuwan nan da suke ingantawa ingantawa, ai bai lazimce mu ba, domin muna da namu rariyar. Wannan da ka inganta ai bai lazimce mu ba, dan mu namu rariyar ya kasa wucewa. Misalin shi ne Malik ya ce sitta Shawwal na san shi, hadisi an ruwaito shi, amma rariyar mu sai mun ga magabata na yi as-salafiyya. Sai ce salafiya ba sa yin wannan azumin. Dan shi ne rariyar, shi yasa mu ba ma sa shi cikin littattafan mu, bal yakrahuhu. To duk abin da ka ji Malikiya na yi da wannan rariyar ne suka yadda da wancan. Rariyar ahal Madina baƙin hadisi ba ne, baƙin maganan manzon Allah ba ne. Ƙara tabbatar da bid'a kar ta shigo cikin addini. Shi yasa wanda ya tsaya kan Malikiya ba yadda za a yi bid'a ta shigo a cikin addini, babu, ba ƙofar bid'a. Hatta wanda suka ce ƴan Maliki ne suna bid'a, in ka tambaye su ina kuka samu bandiri, ina kuka samu wannan, a mazhab suka samu? Sun fita daga mazhab ne. Ashe fita daga mazhab a bakka da nusus, wadhkurullaha zikran kathira, tunda Allah ya ce ai zikiri mai yawa, sai kuma suka ga mafi yawan da mun sa ganga a nan masallacin nan ne zai cika ko? Suka ce ta a sa ganga dan me a kawo mutane su yi mai zikiri. Kamar sai mu ce a'a, laysa mu ba salafi, mu salafiya muke yi. To yau in ka zo ka kore mazhab, ka buɗe mutane babin bid'a. Yasa dukkan su wanda ba su da rariyar Madina, hatta mazahibul arba'a din wanda ba su da rariyar Madina, sai ka samu wani abu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ta'rifu minhum wa tunkir, ta'rifu minhum wa tunkir. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna Madina ne za a samu malamin da ba za a samu malami irin shi ba ko? Sauran sai kaga wani abu da baka so. Ku ga maganar Fatiha. In liman na karatun Fatiha a Malikiya mai mamu yake yi? Yana sauraren shi. In a asirce ne fa yana karanta Fatiha, amma in bai karanta fa Fatiha fa karatun liman ya me? Ya ɗauke mai. To sai aka samu hadisi cewa wanda bai karanta Ummul Kitab ba to bai da sallah. Ko? Mu Malikiya sai mu duba salaf. An fi shekara 10 ana sallah a Madina. Wani bayan wani, wani bayan wani, wani bayan wani. Malik ko da ya zo Madina, ko da ya rasu shekara 170 da nawa? Mutuwar shi ba kenan. Haka suke. To hadisi ya zo cewa wanda bai karanta Fatiha bai sallah. To ya za a yi mamu? Sai suka ce to in liman yana karanta Fatiha, domin kuma ba a son karatun liman kana karatu, sai su ce in liman yana karatu ya fara karatu baina sakatatihi, Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, kafin ya numfashi kai sauri ka ce alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim, kafin ya numfashi kai. Wani suka ce to in liman mai saurin haɗa abin nan ne, to ya ce sai ka ana son liman shi ma ana so yanka yin jira suna yi, sannan kuma ba haka ba ne ka bari in ya kare wala in ya tafi, kafin ya tafi kai sauri ka karanta Fatiha. Da Allah suna wahalar da kansu ko? Suna wahalar da kansu. Duk rabin rashin i'timadin amalu ahlul Madina duk ya wahalar da su. Da sun ga hadisi can. Na sha baku labarin wani Malam Nasir, Allah sai yana ji na yana yanzu ya same ni don ya gaya muku labarin da kanshi. Adamawa yake, ya samu yana karantar da yara Nailul Awtar. Shikenan dan masallacin su ƙarami, ɗalibai suna karatu Nailul Awtar, sai ya samu jami'ar Islamiyya ya koma. Shi ya zo maka yake ba labari. Ya je hutu, ko da ya dawo cikin kusan magariba sai ga mutane a waje ana sallah, an yi sahu a gaba. Yace masha Allah, na'ibin da ya bari ya yi aiki, ya jawo mutane ɗalibai. Da ya zo kusa da aka zo wurin sujada sai ya ga duk sun kwanta sun miƙe. Ashe wai sun zo wani karatu ne cewa wanda bai miƙe kwankwason shi ba a sallah bai da sallah. Saboda haka irin kwanciyar nan na to shi yasa masallacin ya musu kaɗan. Za ka ce to a fita ne? Fita waje. Saboda haka duk wanda ya ce ba zai bi wannan salafiyan ba, ba zai wannan ba, sai ka same shi da matsala. ‘Yan ɗariƙo sun fitar ga mazhab, sun samu mai matsala. To haka masu kira kansu salafiya yanzu sun fita daga mazhab, sun samu mai? Sun samu matsala. Abubuwa da yawa da suke yi, abubuwa da yawa. Ya ishe kama a cikin ƙasar nan tun da aka santa tun ɗan Fodiyo har zuwa su malam ɗin nan, kun taɓa jin an yi sallan azhar, an yi sallan juma'a lokacin azhar? Eh? Ƙarfe 9. Amma da suka fito da wannan manhaji ba sun yi ba? Da cin doki. A haɗa sallan azhar, Malik ya rawaito hadisi ya ce wa wara zalika fi a haɗa azhar da al'asar, a haɗa juma'a ita ma, duk wayannan kurakurai ne. Tunda annabi ya nuna akwai mazhab ta Madina, nan ne annabi duk cikin mazhabobi da ya ishara a kanta ta Madina. In ka same ta to wauta ne ka je neman wata, amma in baka same ta ba to wannan alhamdulillah Allah zai maka, la yukallifu Allahu nafsan wa zalika mablagu ilmuhum. Saboda haka ko akan haka muke karanta wannan littafi, ku san hadisan manzon Allah yanda suke, kuma ku gane cewa kowane ɗebowa yake yi, amma mazhabin shi ke sa ga wanda yake so, ba wai duka ya dace da wani abu ba. Sannan da muke karantawa shi kanshi inganta hadisi mazhabobi ne, wani zai ce sahihi, wani ya ce da'ifi, kowa da nashi wa mazhab. To yaushe za mu ɗora al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kusan wani abu fa? Duk wannan magana hadisan nan da muke yi fa, aqsa shi mafi tsanani, in yi tsanani a ce sunna mu'akkada. Me Allah ya ce mu yi dukkan mu wa atasimu mun yi. To kada hadisin manzon Allah ya hana ku faɗa, ya hana ku me haɗuwa. In har ya ja ya ja sai ka ce to shikenan, kai je da naka, ni kuma ga me ga nawa. Kada hadisi ya raba ku, domin duk abin da kaga hadisi ya zo da shi mafi tsananin shi me sunna mu'akkada, ba abin da wai zai kafirta ka ba. Saboda haka kakku yi jayayya kan shi. Yasa na ce haddithu anni wala haraj. To wannan haddithu anni wala haraj ɗin nan, Sai wasu suka zauna, a'a, annan hadith la budda minhu. In kai ma sa in kai wani abu wanda bai sani ba shi sai ganka kamar ma kai ba musulmi ba. Wannan kuskure ne. Hadisi yana cikin masadir na shari'a, amma me masdar thani ba da Qur'an. Allah ce mu haɗu, waye a cikin su dukkan nan yake ƙoƙarin haɗa al'umma? Allah ya ce mu yi tattali kayan yaƙi, wa ke tattalin kayan yaƙi? Ita kaɗai ce, ita ma ba ta yi kamar yadda ya kamata. Ya kamata irin mutanen Iran da suka iya hisab al-Khawarizmi da wani abu, wai har yanzu a zo ana dukan su a ce ba su da atomic bomb. Suna can suna maganar ya Hussein, ya Hussein. Gaskiya ne. Suna gewaye da kaburruka. Yaƙin Saddam ne ma, ai akwai wani baƙe ce yaƙin Saddam ma ko missile babu da shi. Shi kuma Saddam Turawa na bashi yana halbo muna. Shi ne muka aika mutane wurin Gaddafi. Kago Gaddafin nan, mutumin nan duk inda yake ya lalace, ya fi muna wayannan shiyukan sarakunan Khalij. Shi ne ya ɗauki ƙaton saro na wanda Rasha ya siyo da Rasha, ya ba mutanen Iran. Shi sunna ne, amma ya ba mutanen Iran je ku kwafa. Da mutanen Syria suka ba su je ku kwafa, shi ne suka koya. Lokacin da aka yi kisan nana ba su da nisa. Cikin ɗan lokacin nan ne suka iya. Amma wancan lokacin me suke yi kuma? Suna cin shirme. Mu fa shirme, sai gina me gidajen banza, sai kuma ƙabilancin banza, girman kai. Yanzu wai dan kai shugaban Balarabe ne, kai kana da ma wani kima a duniyar mutane? Trump yanzu ya ce kuna lasan bayan shi. Kuma an zo ana muku barna, kuna roƙon shi, ya fahamatul ra'is, la ahad yastati an yuwaqqifa hadha al-harb illa ant. Ba ma da ya ce ba'da Allah ko? Duk me kawo mana duk wannan rashin canja manhaji kuma da imanin riwayat, ba ni nake faɗa ba, haka ya faɗa. Za mu bi Qur'ani mu yinka maganan ruya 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 ruya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadithu anni wal am. Umar ya kasance ma in ya ga Abu Hurairah ya zo na yana ba mutane labari, bulala yake mishi. Ba muna cewa babu sunna ba ne, akwai sunna, amma mai muka cewa kada ta mai da mu mu ki haɗuwa, kada ta mai da mu mu yi tsifalin Qur'ani. Me Qur'ani ya ce? Ku haɗu, wala tanaza'u fatafshalu, haɗuwar mu ko? Me Qur'ani ya ce? Mai musa tattalin me? Ilimi, kayan yaƙi ko? Yanzu kayan yaƙi da me ake yi? Da physics ko? Da chemistry ko? To ina son yaron da zai je ABU yana koyon mathematics, yana koyon physics, yana ji jihadi yake lillahi, ya fito min da A1 first class. Haka nake son yaro. Ba yaro ya je ku tura su kawai yana ganin ba wai jihadi yake ba,